Doktor nawa ya bani labarin wata ƙissa mai ban mamaki. Wani bawan Allah ne ke aure da mace. Sai zan yana yabon mata te ƙwarai da gaske, cewa babu abin da zai husata ta, amma zai yi wani abin da zai husata matar tashi. Mace ce mai haƙuri, mai tattalin mijinta, mai kyautata ma mijinta. Ya ce to zai mata abin da zai husata ta. Wata rana ya yi tafiya, ya dawo, ya riƙo kaya. Yana shigowa sai ta tare shi da gaugawa don ta anshi abin da ke hannunsa. Tana zowa sai ya falla mata mari a hannun kunnen a kuncinta na ainihin hagu. Fa! Ya kuma ƙi bata kayan. Lokacin da ya mare ta, sai ta durƙusa ƙasa, ta ba shi haƙuri, ta ce mashi, idan bugun nan ko marin nan da kai mani nema wani abin da na husata ka, to ga kuncin guda shi ma ka ƙara. Ya ƙara falla mata mari, sai ta ce, tana mai tausasa magana a kansa, mai ba su haƙuri in ta yi abin da ta husata shi ne, in ba ta kashi da bugunta shi ne zai sa ya huce, da lafuzza na jawo hankali a kan shi. Ta ja shi ta yi gaba da shi, ta je da shi cikin gida ɗaki, ta tuɓe masa kaya, ta yi masa duk abin da za ta yi mashi na ban haƙuri. Can mijin nan nata sai ya fashe da kuka. Ya fashe da kuka yana mai ba ta haƙuri bisa ga abin da ya yi mata. Yana ba ta haƙuri, yana neman gafara da ta yafe masa. Akan hakan ita kuma ta ƙara jin daɗi. Wannan kisa malami na ya bani ita.